Ko zancen Allah yana da guri, ijma'i ne na malaman musulunci baki ɗaya, babu ragin ɗaka, har 'yan wahabiya, Allah baya sama. Aiwa, eh, ku karkaɗe kunnen ku. Jahilan wahabiya su suke cewa Allah yana sama, amma malaman wahabiya har su sun ce Allah baya sama, har su. A sahun gaba kuma ɗan Abdul Wahabi, a sahun gaba kuma ɗan Taimiyya. Ijma'i ne na ammatan ƙaɗibatan a millatul Islami, babu wanda ya gurungun cewa Allah yana sama, babu shi. In dai zancen malamai kake, ba jahilai ba, malamai wanda har suka yi rubutu har aka shaida cewa malamai ne, babu wani malami da ya ce Allah yana sama, babu shi. Ijma'i ne gaba ɗaya. Nake gana ɗauko muku daga abin da na fara da nasu shi ɗan Taimiyya da kuma abin da ɗan Abdulwahab yake a kai game da ita wannan matsala. Ga abin da Shehul Islam yake faɗa, abin da yake cewa: qad alimal muslimuna anna kursiyahu subhanahu wa ta'ala wasi'a as-samawati wal arda, wa anna al-kursiyya fil arshi ka halqatin mulqatin bi ardin falatin, wa anna al-arsha khalqun min makhluqati llahi la nisbata lahu ila qudrati llahi wa azamatihi. To ku karkaɗe kunnen ku ji me zai ce. Fa kaifa yutawahhamu ba'da hadha anna khalqan yahsuruhu wa yahwihi? Kun ji abin da ya ce?
Sai an fassara.
Yana cewa duk musulmi gaba ɗaya, babu ragin ɗaka, kowace mazhaba kake, kowace fahimta kake, gaba ɗayan musulmi sun gama sanin cewa kursiyu na Ubangiji tabaraka ta'ala ya haɗiye sammai da ƙasai, shi kuma kursiyun al'arshi ya haɗiye shi, yanda ka san wato zobe a jefa shi a cikin jeji, haka kursiyu wanda yake haɗiye da sammai da ƙasai shi kuma yake a haɗiye a cikin al'arshi. Kuma dukkan musulmi sun gama sanin cewa annal arsha khalqun min makhluqatin lahi, cewa al'arshi duk wannan faɗin nasa, duk wannan girman nasa, amma halitta ce daga halittun Allah.
Gaskiya ne.
La nisbata lahu ila qudratin lahi, ba a bakin komai yake ba in aka kara shi ga ikon Allah tabaraka ta'ala, shi al'arshi, wa azamatihi, da ƙasaitar Ubangiji tabaraka ta'ala. To shine ya ce, to fa kaifa yutawahhamu ba'da hadha? To ta kaka za kuma ai wahamin bayan wannan anna khalqan, cewa wani abin halitta ya hasuruhu, ya tsare Allah? A ce ga wani abin halitta da Allah yana cikinsa, waya hawihi, a ce ga wani abin halitta wanda ya ƙunshi Allah. Wa yake faɗa wannan? Shekul Islam Ibn Taymiyya. Yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 5, shafi na 106. Amin. Har wa yau yana sake faɗa: wa akharuna yanfuna alqawla bi anna Allaha fi samai, wa maqsuduhum anna as-samaa la tahwihi wa la tahsuruhu wa la tahmiluhu wa la tanquluhu, wa la raiba anna hadha al-ma'na sahihun aidan. Ma'anar cewa sama bata ƙunshi Allah ba, sama bata tsare Allah ba, sama bata ɗauki Allah ba, sama bata birinkinta da Allah ba, ya ce ingantacciya ce wannan ma'anar, haka yake. Fa inna Allah la tahsuruhu makhluqatuhu, saboda Ubangiji ababen halitta ta ba su isa su tsare shi ba.
La ilaha illallah.
Da haka sama abar halitta ce, da haka bata sai ta tsare Allah ba. Al'arshi abin halitta ne, da haka bai isa ya tsare Allah ba. Fa inna Allah la tahsuruhu makhluqatuhu, ya ce bal wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wal kursiyyu fil arshi ka halqatin mulqatin bi ardin falatin.
Wa kadhalika laysa huwa muftaqiran ila ghairihi
La ilaha illallah.
muhtajan ilayhi, bal huwa al-ghani an khalqihi al-hayyul qayyum as-samad.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da ɗan Taimiyya yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawi, juz'i na 19, shafi na 141. Ita wannan tabiyin da na faɗa, na ƙaro muku. Ya kawo hadisin, ya kawo ayar "A'amintum man fis sama'i", sannan kuma ya biyanta da hadisul jariya, zancen "Aina Allah?" Qalat fis sama'i. Qala man ana? Qalat anta rasulullahi. Qala atiqha fa innaha mu'minatun. To ku ji abin da zai faɗa akan wannan ayat ta "Amintum man fis sama'i" da kuma hadisul jariya. Walaysa al muradu bidhalika anna as-sama'a tahsuru rabba wa tahwihi kama tahwi shamsa wal qamara wa ghayrahuma, fa inna hadha la yaquluhu muslimun. Yace kar ka ji Allah ya ce "Amintum man fis samai", ko ka ji a hadisul jariya an ce manzon Allah ya tambayi yarinya "Aina Allah?", ta ce wa manzon Allah fis sama'i. To kar ka za cewa abin da ake nufi anna sama'a tahsurur rabba, cewa saman ta tsare Allah, ta kunshe shi, wata hawihi, ya zama ta ƙunshi Allah, kama ta hawi shamsa wal qamar, irin yanda ta ƙunshi rana da wata suke a cikin sama. To kar ka zaci haka Allah yake a cikin sama. Wa gairahuma, da wani su na daga taurari. Fa inna hadha la yaquluhu muslimun. Dan Tamiya ya ce ba musulmin da zai iya cewa sama ta ƙunshi Allah. Wato a wajen dan Tamiya, duk wanda ya ce sama ta ɗauki Allah ko sama ta ƙunshi Allah ba musulmi ba ne. Wala ya'taqiduhu aqilun, kuma ba wani mai hankali da zai kudirce wannan a ce sama ta ƙunshi Allah. Wato ashe a wajensa duk wanda ya ce Allah yana sama, ashe mahaukaci ne.
Yasa kake cewa maguzanci.
وقد قال سبحانه وتعالى وسع كرسيه السماوات والأرض والسماوات في الكرسي كحلقة ملقاة في أرض فلات والكرسي في العرش كحلقة ملقاة في أرض فلات والرب سبحانه فوق سماواته. To shi kaji aqidarsa.
Shikenan.
والرب سبحانه فوق سماواته على عرشه بائن من خلقه.
To fa.
وليس في مخلوقاته شيء من ذاته.
Wane mutum, shikenan.
ولا في ذاته شيء من مخلوقاته.
Shikenan.
Ba wani abu na zatin Allah da ya ƙunsu a cikin wani makhluki, ba wani abu kuma na makhluki da yake a zatin Allah. Allah daban,
Halittarsa.
Makhluki daban, baran-baran suke. Da aka shi aƙidarsa da sauran duk malaman wahabiya, kamar shi ɗan Abdul Wahabin, aƙidarsu su Allah ba a sama yake ba. Su aƙidarsu Allah a saman sama yake, saman al'arshi yake, amma ba cikin sama yake ba. Don haka kenan abin da suke jifanmu da shi, tawili, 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 tawili. Ku gaya min kenan akwai wanda baya tawilin kenan?
Su ma sai sun yi.
A yayin da ɗan Taimiyya da sauran wahabiyawa suke cewa Allah baya cikin sama, akan al'arshi yake, a saman sama yake, me suke cewa da mu kenan akan hadisul jariya? Ashe tawili suke. Me suke cewa kenan akan "A'amintum man fis samai"? Ashe tawili suke. Bayan da za a yi zama ka ɗau ayar "Amintum man fis samai" kuma ka ce yadda zahirin ya nuna haka za ka tafi, kuma man fis sama'in nan ka jajibo, ka ƙaƙabo, ka rakito, ka ce rabbul izzati ne man fis sama'i ɗin. To kuma ka ce "Amintum man fis sama'i", sannan kuma ka ce kuma a'a, ba a cikin sama yake ba. Yanzu irin yadda suke mana ƙalubale su ce muna ƙaryata ayoyi, muna ƙaryata hadisai, a nan da suka ce Allah baya sama, ba su ƙaryata aya ba kenan? Tunda a wajen su man fis sama'in nan mu ne muke cewa mala'iku su ne man fis sama'i, amma su cewa suke Allah ne man fis sama'i.
To kuma man fi sama'i kuma kun ce laysa fi sama'i. Gaya min a lokaci guda fi sama'i kuma laysa fi sama'i. A sama yake kuma ba a sama yake ba. To kun ji dai wannan magana ɗan Taimiyya kenan, mu isu da ita haka. Akwai wasu maganganun nasa suna nan tuli, mu ƙyale su haka. Mu tafi wajen ɗan Abdul Wahabi, mu ji daga bakin jikansa da bakin Shehu Sulaimanu ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdul Wahabi. Sulaimanu ɗan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abdul Wahabi. Jikansa ne kai tsaye, jikansa mataki na ɗaya.
Ɗan ɗansa.
Ɗan Abdulwahabi ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Suleimanu. To Suleimanu zai gaya mana yaya aƙidar kakansa take. Fa huwa ta'ala la tahulluhu al-hawadithu wa la yahullu fi hadithin wa la yanhasiru fihi. Faman i'taqada aw qala inna Allaha bi dhatihi fi kulli makanin aw fi makanin fakafirun.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Yake cewa ga aƙidar kakansa Muhammad dan Abdul Wahhabi, Ubangiji tabaraka ta'ala baya sauka cikin hadisai, ashe bai sauka a cikin sama ba, bai sauka akan al'arshi ba kenan. Sannan kuma wato hadisai ba sa sauka ga zatin Allah tabaraka ta'ala, sannan kuma baya tsaruwa a cikin hadisai, a ce ashe baya cikin sama, sama ba ta tsira Allah ba kenan. Yace duk wanda ya kudirce ko ya ce Ubangiji tabaraka ta'ala da zatinsa yana ko ina, ko da zatinsa yana a wani waje, ya ce al'arshi ko ya ce sama ko ya ce kursiyu ko ya ce ƙasa ko ya ambaci wani waje, kowane waje ne, ya ce fa huwa kafirun fa kafirun. Ya ce duk mai aƙidar cewa Allah yana da guri kafiri ne. Bal yajibul jazmu bi annahu ta'ala ba'inun min khalqihi, ya zama tilas a yanke cewa Allah ya bambanta, ya yi baran-bara daga bayinsa, daga halittunsa. Mustawin ala arshihi, ya yi istiwa'i a bisa al'arshinsa, min ghairi takyifin, ba da ƙaƙa ba, wala tashbihim, ba da kamantawa ba, wala tamthilin, ba da kwatantawa ba. Fa innahu ta'ala, saboda Ubangiji tabaraka ta'ala kana wala makana. Ai akwai Allah tun kafin duk mahallin da zaka raba masa, akwai shi kafin wannan mahallin. In ka ce sama, to ai akwai shi kafin sama. In ka ce al'arshi, akwai shi kafin al'arshi. In ka ce ɗuru sina, akwai shi kafin ɗuru sina ɗin. Thumma khalaqal makana, daga baya ne Allah halicci guri kowanne. Wa huwa ta'ala kama kana qabla khalqil makani. Da haka shi Ubangiji tabaraka ta'ala yana nan irin yanda yake tun a azal kafin ya halicci guri, to har yau ɗin nan haka Allah yake, kuma har abadan abada haka Allah zai tabbata. Ko Shehu Usmani zai mana bayani fiye da wannan bayanin ne?
Iyakarta kenan.
Ko Shehu Ash'ari zai faɗi sama da haka? Ko Aminu Jeji zai faɗi sama da haka?
Iyakar abin da za a ce.
To wannan jikan ɗan Abdulwahab ne yake faɗar ga gaskiyar shi i'tiqadin kakansa. Gashi nan littafi ne mai dogon suna, At-Tawdihu an Tauhidil Khallaqi fi jawabi ahli al-Iraqi wa tadhkirati ulil albabi fi tariqati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Littafin jikansa a Sheikh Sulaimanu dan Abdullahi dan Muhammad dan Abdul Wahhab. Wannan ya zo a cikin littafin a shafi na 69. Amin. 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 To, da haka na ce muku ijma'i ne tsakanin malaman musulunci baki ɗaya. Babu ragin ɗaka, Allah ba a sama yake ba. Allah ba a sama yake ba, kuma ba shi da guri. Ba shi da guri. Dan shi ɗan Taimiyya abin da yake cewa ai shi kansa al'arshin ba ɗaukan Allah ya yi ba, ba ƙunsar Allah ya ba, a Allah dai yana saman al'arshi. Allah yana saman al'arshi.
Fauka.
Eh.
Wanda shi kuma ita kuma wannan aƙidar ɗori ɗifini ce. A ina Allah ya ce yana saman al'arshi? Wa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi, wannan bid'a ce munkara, ashaddul inkari. Kuma ba inda Allah ya ce inna Allah fawqa arshihi bi zatihi, babu. Babu inda manzon Allah ya ce Allah yana fawqa arshi bi zatihi, babu. Allah bai faɗa haka ba, manzon Allah bai faɗa haka ba. Annahu fawqa arshil majidi bi zatihi bid'a ce ƙazama, mummuna, yasasshiya. Sai ta fuska guda kurin, sai in ka yadda ai tawili. In ka yadda ai tawili, to shikenan za mu yadda ba fauqa arshi kurin yake ba, a fauqa ibadihi ne. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Wannan fauqiyar wacce fauqiyya ce ba hissiya ba, fauqiyya ce ma'anawiyya, fauqiyya ce ta wato alƙadari, ta martaba, ta matsayi. Allah shine sama da kowa. To da haka in ka ce mana Allah sama yake da al'arshinsa, e zatin Allah sama yake da al'arshinsa, kana nufin wane al'arshi? Allah shine yafi al'arshi, e haka yake. Amma in kana nufin fauqiyya hissiya, to ka girba Allah ƙarya, ka girba manzon Allah ƙarya. Ba za ka taɓa samu in za a titsiye mutum daga nan har alƙiyama ta tashi ya kawo inda Allah ya ce wa anna Allah fawqa arshihil majidi bi zatihi, har alƙiyama ta tashi ba makhluqin da zai kawo maka wannan. Wala a kitabu wala a sunnatu, babu shi, babu. Ta risala shine sai ku yi mata wannan tawilin. Ai shi mai risala dama a cikin mu yake, ya yarda da tawili, ai malamin mu ne, ai ya yarda da tawili ai shi. Haka in ya ce mana annahu fawqa arshil majidi bi zatihi, sai mu ce to irin waccan ce ta wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. In ko wannan ne ba fawqa arshi ba ne kullum, wa annahu fawqa al-ardi bi zatihi, wa annahu fawqa al-insani bi zatihi, wa annahu fawqa ash-shajari bi zatihi, wa annahu fawqa ash-shamsi bi zatihi, wa annahu fawqa kulli shay'in bi zatihi. Saboda haka aya ta ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
fawqa ibadihi,
Daga ba ta inda al'arshi ya samu ya zama ya keɓanta da wannan fauƙiya. Duk bayi ma wannan fauƙiya ta tabbata a kansu, duk bawa, duk makhluqi. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, ya ce ba fawqa arshihi ba, huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Da haka wannan ita ce dunkulalliyar magana daga su kansu majinginar masu wannan kuskuren fahimta da muke ta artabu da su a yau, masu cewa Allah yana sama, yana sama, yana sama, yana sama, yana. To abu na farko dai a gaya musu su karkaɗe kunnensu, su kansu malamansu sun ce Allah baya sama. Da haka farkon wanda za su fara gabza karo da shi in sun ce Allah yana sama, ɗan Taimiyya. Farkon wanda za su fara gabza karo da shi in sun ce Allah yana sama, ɗan Abdul Wahabi. Da haka mu sai mu zama ‘yan kallo. Duk ba wahaban da ya sake ce maka Allah yana sama, jawo masa abin da ɗan Abdul Wahabi ya ce. Wannan abin da na karanto muku, jawo masa wannan maganganun na ɗan Taimiyya. In zai angije ya angije su, yau Shehul Islami raddi.
Subhanallah.
In zai raddi wa ɗan Abdul Wahabin raddi. Shehu Ash'ari ya huta. Shehu Sunusi ya huta. Shehu Ɗahir Fairamma ya huta. Shehu Usman ibn Fodio ya huta. Shehu Muhammadu Bello ya huta. Shehu Abdullahi Dan Fodi ya huta. Amiru Jeshi ya huta. Ni ma mai ashafa na huta. Amin.
Na'am.
Amin, amin. To, amma abu guda da nake so na ɗan daje muku shi kafin Allah ya kai mu gobe, in daɗa tisawa, akwai tishi in Allah ya kai mu gobe. Amma zan iya ƙoƙari na ya zama a gobe na mutsitsike matsalar, ban bata ta yi tasalsuli ba.
In muka yi abin da ya sauka gobe, in Allah ya kai mu, sai in kai muku gami ga irin doguwar silsilar da ne a makarantar Shama'ilur Rasuli. Amin. Da kuma littafi da nake rubutawa, Al-Mukhtasar Al-Mufid fi Ilmi Tauhid, wanda nake so ku yi ta marka addu'a, saura kirsi in kammala shi. Wanda duk bayanan da ne kuma a makarantar Shama'ilur Rasuli kusan kanin labarai ne, tafasilin suna cikin littafin insha Allah. To akwai nukɗa guda na dai ware muku a yau, nukɗa guda ɗaya ta cewa tawilin nan da ake ta jifan ku da shi, kuna tawili, kuna tawili, kuna tawili, to ku gaya musu su ma masu tawilin ne. Ɗan Taimiyya tawili yake, ɗan Abdul Wahabi tawili yake. In akwai wani malami a duniyan nan wanda baya tawili, su kawo shi mu ji shi. Wane ne shi wanda baya tawili? Babu. Aka daina wani firgita ku ana wani razana ku da tawili, tawili, tawili. Ba wanda ba tawili yake ba a musulunci. Duk mai musulunci tawili yake. Saboda in baka yi tawili ba sai ka zama tantagaryar kafiri.
Ya Allah.
Dole in baka yi a wani wajen ba, a wani waje ƙaryarka ta sha ƙarya, sai ka yi tawili.
Subhanallah.
In kuma baka yi ba, ka zama kafiri cikakke.
Subhanallah.
Za ku gaya musu albashirinsu, babu mai yin, babu wanda baya tawili a musulunci. Kowa yana yi, gidan kowa da akwai tawili. Daga ba Ash'arawa da Maturidawa mu kaɗai muke tawili ba, su ma Wahabiyawan 'yan tawili ne. Nukɗa guda kenan na ware muku ita. Kun ji zancen malamansu, kun ji magana ɗan Taimiyya ko maganganun ɗan Taimiyya, daga cikin maganganun ɗan Taimiyya kun ji, kuma kun ji maganar ɗan Abdul Wahabi. Akwai nukuda guda ɗaya, zancen sifofin Allah tabaraka ta'ala. Suna ta gwaba mana, wai ku kun fi Allah sanin yadda Allah yake ne? Mu muna sifanta Allah ne da abin da ya sifanta kansa da shi. Haka suke cewa da ku ko? Wai su suna sifanta Allah da abin da Allah ya sifanta zatinsa da shi. To mu da muke tawilin waɗannan sifofi na Allah, mun fa Allah sanin kansa ne? Da ya sifanta kansa da sifa, mu mu tashi ƙaharan mai wannan sifa tawili? To ku gaya musu a da sake abin da suka faɗa. Ko kusa ba sifanta Allah suke da abin da Allah ya sifanta kansa da shi ba. Su suke ƙaga wa Allah abin da bai sifanta kansa da shi fa, su ƙaga masa, su ƙirƙira masa, sifanta shi da shi. Kuma su hasali Allah ya sifanta kansa ne da sifofi. Su ko in sun tashi ba da sifofi suke sifanta Allah ba, da gaɓoɓi. Sifa daban, gaba daban. Ya za a yi sifantu da gaba? Allah ba mai sifantuwa ne da gaba ba, mai sifantuwa ne da sifa. Ba Allah ba, kowa ma, ko hadisi ba da gaba yake sifantuwa ba, da sifa yake sifantuwa. To ya abin da hatta mu kanmu ba sifa ne a tare da mu ba, gaba ce, sifar mu kuma sifa ce. Sannan ka tunkare ga mahaliccinka abin da wargin da kai kanka ba za ka tunkari kanka da shi ba. Yanzu hannunka sifarka ce?
A gaba ta ce.
Kunnanka sifarka ce?
Gaba ce.
Ƙwayar idanunka sifarka ce?
A'a.
Bakinka da labbanka da haƙoranka sifarka ce?
A'a, gaba ta ce.
Dunduniyarka sifarka ce?
Gaba ce.
Amma ganinka sifa ce gare ka, jinka sifa ce gare ka, saninka sifa ce gare ka, zancenka sifa ce gare ka, rayuwarka sifa ce gare ka, ikonka sifa ce gare ka, nufinka sifa ce gare ka. Amma hannunka ba sifarka ba ce, fuskarka ba sifarka ba ce, ƙafarka ba sifarka ba ce. To su sun zo sun ce sai a yaɓa wa Allah fuska, a ce kuma wannan fuskar sifa ce. To ko kai hadisi fuskarka ba sifa ba ce gare ka, ko kai hadisi hannunka ba sifarka ba ce, gaɓarka ce. To ya za a yi mahaliccinka ya sifantu da gaɓoɓi wanda kai kanka ba ka sifantu da gaɓoɓi ba? Ta yaya mahaliccinka zai sifantu da gaɓoɓi? Wani irin hauka ne wannan? Ai kowa a cikinmu Ya san sifa, ya san gaba. Da haka muna da gaɓoɓi, muna da sifofi. Da haka abin da ya rage musu, shi ma su mayar da shi kamar musu ce shi ma yana da gaɓoɓin kuma yana da sifofin. In haka suke so, kullum su fito ɓalo-ɓalo su gaya mutane haka. Amma sun yadda irin yadda muka yadda Allah ba shi da gaba, eh, ba shi da gaba. Allah sifa ce da shi, eh, sifa ce da shi. Amma kuma sun ce mana a cikin sifofin nasa akwai fuska, a cikin sifofin nasa akwai hannu, a cikin sifofin nasa akwai maƙyangyama. Ya kenan? To wannan ita ma nukuda ce wacce ya wajaba su daina rikita ku da ita, su daina ruɗarku da ita. Amanan min al-ahwat
غير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير رائمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.